في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمته وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Talata, wadda yau muna 21 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda kuma shi ya daidai da 10 ga watan uku, miladiyar ko haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2026. Mun sake dawowa a wannan masallaci namu na Ahli Sunna na biyu a wannan gari na Illela, a nan bakin kasuwa, kuma a cikin wannan jiha ta mu ta Sokoto, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya sa mana hannu, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, kuma ya ba mu ikon karanta shi daidai ya kuma fassara shi daidai.
Amin.
A karatunmu na jiya mun tsaya daidai aya ta, ina ji aya ta 50 da
65, 60.
Eh?
Aya ta 50, 61.
58 ba ko? Inna hadha la huwa al-qasasul haqq.
Na'am.
Nan za mu tashi.
إن هذا لهو القصص الحق.
Na'am.
وما من إله إلا الله.
Na'am.
وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Bayan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari yadda Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya ma Yahudawa da Nasara, musamman wa'annan da suka yi cincirindo suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna mai tambayoyi. A ƙarshe Allah ya ce ya kiraye ‘ya'yansa, su ma su kiraye ‘ya'yansu, Annabi ya kiraye matansa, su ma su kiraye matansu, sannan su zo su da kansu, Annabi ya zo shi da kansa da sauran sahabbai domin yin mubahala. Allah ya ba mu labari wannan shine solution, shine mahita, shine al'amari na ƙarshe da za a yi tsakanin gaskiya da ƙarya. A roƙi la'anta da tsinuwar Allah ga dukkan wanda yake maƙaryaci a cikinsu. To dama lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kiraye su, ya gaya musu ga saƙon Allah, ga abin da Allah ya ce a yi, sai suka ƙi. Suka ce su kan ba za su yi wannan rancen ba, ba za su yi wannan mubahala ba. A ƙarshe suka kauce ma abin da Allah maɗaukakin sarki ya ce su yi. To wannan sai ya tabbatar da ƙaryarsu, da kuma Allah ya gwada ma al'umma ko duniya cewa su suna kan ƙarya. Domin an nemi su yi abin da zai kawo mahita tsakaninsu da wato ainihin musulmi, domin Allah ya bayyanar da masu gaskiya, to kuma sun kiya. Idan ya zama to su ne maƙaryata, Allah ya kare mu.
Amin.
To sai Allah ya ce inna hadha lahuwa al-qasasul haqq. Lalle wannan labarin da muka baku na cewa ai haka, ai mubahala a ƙarshe, ko kuma inna hadha lahuwa al-qasasul haqq. Lalle wannan labarin da muka baka na labarin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, lahuwa al-qasasul haqq, wallahi shine labari na gaskiya. Kun ga asdaqul qa'ilin, wanda yafi kowa gaskiya shine ya gaskanta wannan labarin cewa lalle shine labari na gaskiya. Duk wani labari za a baka na Annabi Isa, to Allah ya ce wannan shine labari da gaskiya. Ai hada alladhi qasasnahu alayka ya Muhammad. Ai wannan labari da muka labarta maka ya kai Annabi Muhammad, fi sha'ani Isa, dangane da sha'anin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, huwa al-haqqu alladhi la mu'dala anhu wala muhit. Shine gaskiya da ba a karkace mata, ba ta da makarkata, ita ce gaskiya ta hakikanin, inji Allah. Labarin da muka baku ba na Annabi Isa, Allah ya ce shine labarin da gaskiya. Wa ma min ilahin illa Allah. Allah ce ku sani lalle babu wani abin bauta illa Allah, sai Allah. Annabi Isa ba Allah ne ba. Annabi Isa ba abin bauta ba ne. Wallahi babu wani abin bauta illa Allah, sai Allah. Wa inna Allah, kuma lalle haƙiƙa Allah, lahuwal azizu, wallahi shine mabuwayi wanda ya buwayi kowa kuma ba mai buwayar Allah. Alhakim, Allah shine wanda yake cike da hikimominsa, duk abin da zai yakan yi hikima a cikinsa. Al'amarin Allah, ayyukan Allah, maganganun Allah, hukunce-hukuncin Allah suna cike da hikima, in ji Allah. Fa in tawallaw, in kuka juya.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Allah ce fa in tawallaw, in kuka juya kuka ba da baya, kuka ƙi yin abin da Allah ya ce ku yi don a samu mahita, don a gwada mu al'umma waye kan gaskiya. Idan kun juya kun ba da baya, kun tafi ila ghairihi, zuwa ga waninsa, to ku sani fa inna Allah, lalle Allah maɗaukakin sarki, alimun, masani ne, bil mufsidina, dangane da masu ɓarna.
Kenan kamar Allah ya ce muku ku maɓannata ne, saboda kuma haka Allah ya san halin maɓannata. Allah yana da sani, yana da ilimi akan maɓannata. Za ka ga kaucewarku daga gaskiya da kaucewarku daga wannan mubahala, lalle babu shakka wannan ɓanna ce, kuma Allah ya san maɓannata. Ai man adala anil haqqi, Allah masani ne dangane da wanda ya karkace ma gaskiya, ilal batili, ya koma zuwa ga bata, ya koma zuwa ga ƙarya, to Allah ya sani. Kar ka ɗauka kayi dubara ne, kayi ainihin salo ne, ka karkata zuwa ga ƙarya, amma Allah bai sani ba. Allah shi ya fi ka sani ba. Fa huwa al-mufsid, ƙaryar nan ita ce abin ɓanna, don haka duk wanda ya karkata zuwa gare ta ya zama ɓannaci. Wallahu alimun, kuma Allah masani ne bihi, game da ainihin mabannata. Wa sayujazihi ala zalika sharral jaza'i, Allah zai yi sakayya akan mabannata mafi sharrin sakamako gobe alkiyama. Wa huwa alqadir, Allah shine mai iko, allazi la yafutuhu shay'un, wanda yake ba abin da ke kuce ma Allah. Allah ba irin ɗan adam ne ba, mulkin Allah da matsayin Allah da ilimin Allah ba irin ɗan adam ne ba. A cikin mulkin kai ɗan adam sai wani abu ya kubuce ba. Kana da ƙudurin yin wani hukunci ko yin wata magana, sai a waye gari a mantar da kai, ko a waye gari abin ya kuce maka. To shi Allah la yafutuhu shay'un, babu wani abin da yake kubce ma Allah. Don haka abin da kuka aikata da abin da kuka faɗa yana nan, Allah ya record ɗin shi, ya aje shi, ya tanade shi, kuma gobe alƙiyama Allah zai yi hukunci akan wannan abin da kuka faɗa ko akan aikin da kuka aikata. Don haka Allah zai sa kayya. Allah sai ce:
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Wannan aya malamai sun ambaci dalilin saukar wannan aya. Kamar yadda wani mai ɗaya daga cikin manyan magabata ke cewa, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ƙalal mufassiruna, malaman tafsiri suka ce, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Yace wannan aya malaman fassara suka ce kadima wafdu Najran, watan tawagan mutanen Najran sun zo Madina inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faltaqaw ma'al yahud. Su tawagar Najran kiristoci ne, sai suka haɗu da ainihin Yahudawa, suka zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fahtasamu fi Ibrahim, sai suka ci gaba da tattaunawa suna jayayya kan sha'anin Annabi Ibrahim. Yahudawa su ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne, Kiristoci su ce a'a, Annabi Ibrahim Kirista ne. Suka yi ta saɓani suna tattaunawa dangane da lamarin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. فزعمت النصارى أنه كان نصرانيا. Sai nasara suka ce ai shi Annabi Ibrahim ba kowa bane illa ba nasari ne, ya rayu ne akan addinin nasara. Kadibiwa Annabi Ibrahim ya wuce da ƙarni mai yawa, Kafin zakkuwar Nasara. Amma kuma sai suka ce wai ya rayu ne a cikin addinin Kiristanci, addinin Nasara. An gane ko? Wahum ala dinihi, don haka su suna akan addininsa. Wa aulan nasu bihi, kuma suka ce su ne mafi cancanta da Annabi Ibrahim, dan ya rayu ne cikin addinin suka mai suka ce. Wa qalatil yahudu, su ko Yahudawa sai suka ce bal kana yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Yahude ne, ya rayu ne akan addinin Yahudanci. Wa hum ala dinihi, saboda haka su suna akan addinin Annabi Ibrahim ne. Kun gane ko? Wa aulan nasa bihi, kuma su ne suka fi cancantan mutane game da Annabi Ibrahim. Shine dan uwansu, shine jininsu, shine ya rayu a cikin addininsu, da haka sun fi kowa cancanta da shi. Suna wannan husuma ne a gaban wa? A gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah ya ce kilal fariqaini, dukkanin wa'annan tawaga guda biyu, da Kiristocin da Nasara, bari'un min Ibrahim wa dinihi, dukkaninsu wallahi sun barranta daga Ibrahim da addinin Annabi Ibrahim. Domin ma kana Ibrahimu yahudiyan.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما ولم يك من المشركين.
Yace da Yahudawan da Nasaran dukansu sun barranta, ba su ba Annabi Ibrahim ko babu su ba addinin Annabi Ibrahim. Domin Allah ya gaya mana a Alƙur'ani cewa ma kana Ibrahimu yahudiyyan. Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ba. Allah ya ƙareta su ba? Ya ƙareta wa? Ya ƙareta Yahudawa. Wala nasraniyan, kuma Annabi Ibrahim bai kasance Kirista ba, ba wani nasari ba. Anan Allah ya ƙareta wa? Ya ƙareta Nasara. To ina Annabi Ibrahim yake? A wani addini ya rayu, kuma a wani addini ya koma wurin Allah? An gane ko? Sai ce mi?
Walakin kana.
Walakin kana hanifan musliman. Annabi Ibrahim ya kasance hanifan, mai karkace ma kowane addini, musliman, kuma musulmi ne wanda ya tsayu akan addinin musulunci. Ya karkace ma kowane addini na Yahudawa ko Nasara, sai dai shi musulmi ne wanda yake tsaye akan addinin Allah. Addinin da Allah ya aiko da shi shine musulunci. Saboda haka a Alƙur'ani za a ga Allah na cewa ku bi fattabi' millata Ibrahim hanifa, ku bi addinin Annabi Ibrahim wanda yake shine addinin da ya karkace ma kowane addini. Ashe a nan Allah ya karyata Yahudawa, ya karyata Nasara. Annabi Ibrahim addininsa shine addinin musulunci, domin shine addinin da Allah ya gaya ma Annabi Ibrahim: wa man yabtaji ghayra islam dinan falan yuqbala wa huwa fil akhirati min al khasirin. A shine ya gaya ma Annabi Ibrahim cewa duk wanda ya nemi wani addini ya zama addini gare shi kuma bayan addinin musulunci, falan yuqbala minhu, Allah ya ce ba za a karɓi wannan addini nashi ba, wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Kuma Allah ya gaya mana cewa ba wanda ke kyamar addinin Annabi Ibrahim sai wanda ya zama wawa. Menene addinin Annabi Ibrahim? Shine addinin musulunci. Allah ya ce huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi
هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول عليكم شهيدا.
Na'am. To Allah ya gaya mana cewa shi Annabi Ibrahim shine ma ya fara ambatan mu musulmi. Don haka addinin Annabi Ibrahim shine addinin musulunci. To lokacin da manzon Allah ya gaya musu wannan magana, ya ce bal Ibrahim hanifan musliman. Ibrahim ya karkace mu kowane addini kuma musulmi ne. Wa ana ala dinihi, ni ko Annabi Muhammad ina akan addinin Annabi Ibrahim. Fattabi'u dinahu, ku bi addininsa, shine addinin da nazo da shi. An gane ko? Fattabi'u dinahu, ku bi addininsa, dinal islami, addinin musulunci.
Lokacin da ya gaya musu wannan magana, faqalatil yahudu ya Muhammad, sai Yahudawa suka ce, ya kai Annabi Muhammad, ko ya kai Muhammad, ma turidu illa an nattakhidaka rabban, babu abin da kake nufi illa mu riƙe ka a matsayin ubangiji. Kai ɗaya ke faɗa a ji, kai ɗaya ke cewa a yi a yi, kai ɗaya ke cewa a bari a bari. To mu muna ganin kana son ɗaya kawai mu riƙe ka ubangiji. An gane ko? Kamar yadda muka riƙi, kamar takhadatin nasara Isa ibn Maryam rabban, suka ce kamar yadda Kiristoci suka riƙi Isa ɗan Maryam a matsayin abin bauta, kai ma kana son mu riƙe ka ne abin bauta. Wai haka Yahuda suka ce annabi Muhammad. An gane ko? Wa qalatin nasara, sai Kiristoci suka ce, eh, mun ji mun ma abin da ka faɗa ya Muhammad, ya kai Muhammad, ma turidu illa an naqula fika, babu abin da kake nufi illa kawai kana son girma ne da ɗaukaka, kana son mu gaya maka ma qalatil yahudu fi Uzair, abin da Yahudawa suka ce ma Uzairu. Mi Yahudawa suka ce ma Uzairu? Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Ko Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, kenan kai ma kana son mu riƙe ka dan Allah. An gane ko? Mu dinga bautar ka, muna bautar Allah, ainihin abin da ka zo da shi kenan. Kuma shi makiyin gaskiya duk lokacin da ka fito da shi ɗin nan ga tunan yake fitowa, dubarunsa yawa gare shi. To amma kuma Allah ya isa ya cika hasken addininsa, sai kuma ya tabbatar da gaskiya a doron ƙasa, kamar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mu ainihin mu'minai alƙawari. Za ka ga abin da kake so kawai mu gaya mu faɗa a cikinka irin maganar da Yahudawa suka faɗa ma ainihin Uzairu. Fa anzalallahu ta'ala, suna faɗin wannan magana sai Allah ya saukar da wannan aya. Wace aya? Qul ya ahlal kitab, ka ce ya ku Yahudawa da Nasara. Domin aka ce ahlul kitab ana nuhi wa'anda aka baiwa littafi. Su waye aka baiwa littafi? Su ne Yahudawa, an ba su littafi shine at-Taura. Su waye aka kuma littafi? Su ne Nasara, an sauka musu littafi da at-Taura. To dan wannan lokaci sai ainihin Allah ta'ala ya saukar da wannan aya don ya gaya musu cewa Annabi Muhammad ba girma ne yake so ba, Annabi Muhammad ba san da yake so a ɗauke shi a matsayin abin bauta ba, Annabi Muhammad ba ya zo ne don a ce shi dan Allah ne ba, Annabi Muhammad bai zo don a ce shi abin bauta ba ne, a'a, ya zo ne don a tabbatar da bauta ga Allah. Nan take sai Allah ya saukar da wannan aya. Kul, ka ce musu ya kai Annabi Muhammad, ya ahlul kitab, ya ku Yahudawa da Nasara, ta'alau ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata irin kalma. Nan sai Allah ya nakarar da wannan kalma, ya ce ila kalimatin, zuwa ga wata irin kalma. Idan Laraba suka ce kalma, suna nihin jumla mai amfani. An gane ko? Wato suna nihin kalma da take ta kumshi abubuwa masu amfani. To sai Allah ce ku zo zuwa ga wata irin kalma. Wace kalma ce? Ita ce kalmar la ilaha illallah. Ku zo mu tattara akan wannan kalma. Ni ba ina so a ce min Allah ne ba, ko a ce min ni dan Allah ne, ko a ce ni na cancanta a bauta mini. A'a, ba haka nake ba. Kamar yadda Yahudawa kuke da mani, kamar yadda Kiristoci kuke da mani, amma ku zo zuwa ga wata kalma. Wannan kalmar sawa'in bainana wa bainakum, wata kalma ce da za ta daidaita mu da mu da ku. Ba wani mai girma sai Allah, ba wani wanda za a bauta ma sai Allah. Ni ba zan ce ni dan Allah ne ba, ko kuma ni ya kamata a bauta mini. A'a, Allah za a bauta ma. Kuma babu kalmar da za ta haɗa kanmu ta daidaita mu sai wannan kalma, shine sawa'in bainana wa bainakum. Wannan kalma za ta daidaita mu tsakanina ko tsakaninmu da ku, ma'ana tsakanin tawagar musulmi da kuma tawagar Yahudawa da Nasara. Duk in muka dawo ƙarƙashin wannan lema ta la ilaha illallah, to shikenan mun zama daidai, mun zama ɗaya. Idan ba ku gane wannan kalmar ba, sai Allah ya ce Allah na'budu illallah, shine kada mu bauta mu kowa sai Allah. Ku kada ku bauta mu kowa sai Allah, mu ma ba za mu bauta mu kowa sai Allah ba. Za mu kiraye kowa sai Allah ba, za mu kiraye kowa sai Allah ba, za mu roƙi kowa ba sai Allah ba, za mu roƙi kowa ba sai Allah ba, za mu nemi agajin kowa ba sai na Allah, kuma ba za ku nemi agajin kowa ba sai na Allah ba, za ku nemi tsarin kowa ba sai na Allah, mu ma ba za mu nemi tsarin kowa ba sai na Allah. Wannan shine bautat. An gane ko? Me wannan?
Allah na abuda illallah wala nushriku bihi shay'a, kuma sai ya zama to mu dawo mu bauta mu Allah, ba za mu yi wa Allah shirka ba, Allah kaɗai za mu bauta ba. Wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban. Tunda kun ce ni sanna nake girma nake buƙata, shine sanar zo nace ne rashin addinin kowa, nace addinin na ɗaya bai tabbata, wai dai ina son girma dan Yahuda ku ce min ni dan Allah ne, ko kuma dan Kiristoci ce min ni su gaya min irin mana sa ga mu Annabi Isa. A'a, ba haka ne ba. Mu dawo, wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, sashen mu ba zai riki sashe ba a matsayin arbaban, alloli, min dunillah, wanda ba Allah ba. Mu dawo da mu da ku, Allah kadai za mu riƙe. Idan muka dawo ga wannan kalma, to wannan ita ce kalmar da za ta zama ta yi sulhu tsakaninmu da ku. Amma in ba wannan ba, to babu wata kalma da za mu zauna a kanta ta haɗa kanmu, ta tabbatar da soyayyar mu, sai wannan kalma. To haka malama suka ce kalmar la ilaha illallah ita ce kalma ɗai da za a tabbata a kanta a samu haɗin kan duniya gaba ɗaya. Amma duk lokacin da aka kafirce mu wannan kalma, to lalle babu shakka babu soyayya, babu ƙauna tsakaninku. Sai Allah ya ce fa in tawallau, in kuka je kuka ba da baya, kuka ki abin da ne kiraye ku zuwa gare shi, faqulu, to ku mu'minai ku ce, ishhadu bi anna muslimun, ku shaida mu kan mun miƙa wuya, mun musulunta, mu kan mun tafi zuwa ga wannan kalma, mun tafi akan cewa ba za mu bauta ma kowa ba sai Allah, ba za mu yi wa Allah shirka ba, kuma ba za mu riƙi sashen mu ba akan sashe a matsayin alloli da muke bauta. Ba a riƙon wani a matsayin Allah, ba a ɗaukar wani a bashi haƙoƙin Allah. An gane ko? Duk wani haƙƙi na Allah, Allah za a bashi. In muka yi wannan, shi kenan mun samu haɗin kai tsakaninmu. Sai mallan ya ce hadal khitab, wannan magana da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi, ya ummu ahlal kitabi min al yahudi wan nasara, ta kumshi ahlal kitab, Yahuda da nasara, wa man jara majrahum, ga dukkan kuma wanda ya gudana irin inda suke gudana na kafirce ma Allah da kafirce ma Alqur'ani. To ko da ba Yahudawa ne, su ma za a kiraye su zuwa ga wannan kalma. In suka dawo, to kuma sun zama daidai da kowa. A addinin Allah ba kabilanci, a addinin Allah ba bambancin jinsin fata, a addinin Allah ba bambanci tsakanin watan bambancin gari ko kabila ko al'umma ko wani launin fata. A'a, Allah ya gaya muna inna akramakum indallahi atqakum. Mai girma da matsayi a wurin Allah shine wanda ya fi jin tsoron Allah. Kuma zamantakewar manzon Allah da hulɗarsa da mu'amalarsa da rayuwarsa ta nuna mana haka addinin Allah yake. Mun sha baku labari, idan ka dubi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dubi rayuwar Bilalu a cikin sahabban Annabi tare da manzon Allah, za ka gane addini yana nuna maka babu kabilanci a addini. Domin mutumin Habasha ne, Laraba ba wani mutum da suke kyama a duniya kamar mutumin Habasha a wancan lokaci. Shi ne sana manzon Allah ya zo wajen ba mu misalin yin da'a da biyayya ga shugabanni, sai manzon Allah ya ce ku yi da'a, ku yi saurare, ku ji ga shugabanninku. Sai ce wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyyu, ko da ko wani bawa ne mutumin Habasha aka halifantar aka ku. Wannan misali me yake nuna mana? Manzon Allah ya yi musu magana ne da irin yaren da suke fahimta. Ya ce ko da bawa ne, domin bawa abin kyama ne a wurin Larabawa, don ba kowa ba ne, kaskantacce ne. To Annabi ya ce ko da bawa ne aka khalifantar a gare ku, aka ce shine shugaba gare ku, to ku mai da'a, ku mai biyayya. Sai kuma ya kara cewa habashiyun, bawan ma ya zama mutumin Habasha, don baka fata ne. Su ko a jahiliya babu abin da suka kyama irin baka fata. To amma ka dubi yadda ya zama kudda kudda manzon Allah. A masallacin Annabi shi ke hawa inda ba wani wanda ke hawa wannan wurin a cikin sahabbai, sai irin su Abdullahi ibn Ummul Maktum. Shi kuma makaho ne, don annabi shi kuma addini ba ruwansa. Ga makaho, lokaci yayi ya zo ya haye mumbarin manzon Allah ya kirayi sallah a lokacin da masu gani suna kallo kuma ba sa iya don shi Annabi ya ba wannan matsayi. Dole sallah ma su yi haƙuri, ko ba gaba? A lokacin da lokacin sallah zai yi, Bilal ya zo ya hau mumbarin da ba mai hawansa, kuma tare da cewa shi mutumin Habasha ne, baƙar fata ne.
Amma kuma kowa ya sa mai ido, don shi manzon Allah ya ce ya iya, kuma shi manzon Allah ya amince ma da shi ma wannan aiki. Don an nuna maka addini kawai abin da ake so imani da Allah da bin Allah. Allah ya gafarta mana. To sai ce haka wannan ta tabbata ne ga dukkan wanda yake ba Yahude ne ko ba Nasare ko kuma wanda ya aiki irin nasu. Sai Allah ya ce qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin, wal kalima tutlaqu ala al jumla al mufida. Malaka su Laraba idan aka ce kalma ana nufin dukkanin wata kalma mai amfani wadda za ka yi magana da ita a gane abin da kake nufi. To kuma kalmar shahada ta cancanci a kira ta kalma mufida domin ta ƙumshi ma'anonin tabbatar da bauta ga Allah gaba ɗaya. Ba wanda za a ce ma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya ce bai gane abin da ake nufi ba. Kuma ba wanda za a ce ma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya koma yana tambayar wani abu a ciki. Ta ƙumshi bayani gamsasshe, komai kuma ƙarara abin yake. Ba abin bauta da cancanta sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. An gane ko? Kama qala hahuna thumma wasafaha bi qawlihi, sai Allah tabaraka ta'ala ya sifanta wannan kalma da faɗansa da cewa sawa'in bainana wa bainakum. Ita wannan kalma aikinta shine tana daidaitawa tsakaninmu da ku. Kinan babu abin da ke hada al'umma a wuri ɗaya irin la ilaha illallah. Kai ka yarda da Allah kaɗai ne abin bauta, ni na yarda da Allah kaɗai ne abin bauta, na yarda da ba a roƙon kowa sai Allah, ba a neman agajin kowa sai Allah, ba a neman tsarin kowa sai Allah. Kai ma ka yarda da wannan, to mun zama abu ɗaya. Ka yarda sifofin Allah, ba a ainihin kamanta Allah, ba a kamanta kowa da Allah a cikin waɗannan sifofi. Kuma ka yarda Allah yana da ainihin sunan naki, kuma sunan nakin da ba mai su in ba Allah ba. Na yarda da su, kai ka yarda da su. Mun rayu akan wannan tauhidi na uluhiyya da tauhidin rububiyya da tauhidin asma'i wa sifat, mun yi imani da Allah, to wannan mun zamo abu ɗaya, ba bambanci. An gane ko? A duk inda kuma kake a duniya, kai dan uwa tana dan uwanka ne. Me haɗa mu? Kalimar la ilaha illallah. Shine sai malai ce ai adalun wa nisfun, wata kalma ce da za ta yi adalci, za ta daidaita mu, ta kuma raba mu daidai. An gane ko? Nastawi nahnu wa antum fiha, za mu zama daidai ku da mu a cikin wannan kalma. Sun mafassaraha bi qawlihi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fassara mana wannan kalmar. Sai ya ce Allah na'budu illa Allah. Kalmar shine kada mu bauta ma kowa sai Allah, wala nushriku bihi shay'a, kuma ba za mu ainihin yi wa Allah shirka ba, za mu bauta ba Allah wahdahu la sharika lahu, shi kadai, la wasnan wala sanaman wala salbiyan wala taghutan. Mana ce ba a bauta ma wasanan, wani gumki da zaka zo ka sassaka da hannunka, irin masu bauta itace. Ka gane ko? Wala sanaman, ba a bauta ma gumaka irin masu rikon duwatsu ko ainihin mutane ko shehunnai ko wasu waliyai a matsayin abin bauta, duk ba za a yi wannan ba. Wala salbiyya, haka nan ma ba za mu riki cross ba a matsayin shine Allah. Wala taghutan, kai ba za mu riki dukkan wanda ake kira tagutu ba, domin tagutu shi ya kabarin din dukkanin abin da ake bauta ba Allah ba. Shi ne sa annabawan Allah, Allah ya ba mu labari in sun zo abin da suke cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah, sai Allah ya ce wajtanibu taghut. A nan wajen aikin annabawa sai Allah ya amfani da kalmar taghut, domin ita taghut da an ce taghut to ta yi kabarin din komai, dukkanin wani abin da za a ƙetare iyaka ta Allah saboda shi ta zama taghut. Daidai da matarka ce Allah zai ce, manzon Allah ya ce ka bar gemu, ka gyara gemu, ka cika gemanya. Ita ko ta ce wallahi wani da ka bar gemun ne sai in ga wallahi ba ka yin ban ganin shawarka. Don haka don Allah a je a gauga a cire gemun nan. Sai ka je kawai jikin ka da barkaka ta in ka haito kana neman wanzabi ya aske ma gemun nan, nan ka koma kwalkwal, haɓaka ta koma da kasan dutsen guga, don ka gyara matar ka rai.
Ka saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to matan nan ta zamo ainihin ɗagutu a wurinka, ta zamo wani Allah abin bauta wanda ka aje a gidanka. Duk mutumin da Allah zai baka umarni ko annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi kuma ya gitta ma ya ce ba a yi, kuma kai da'a kan shi, to wannan shine ɗagutu. An gane ko? To haka son ranka ma zai zama ɗagutu a kanka. Allah ya ce ga abin da za ka yi, son ranka ya nuna ma kai wannan wallahi ƙauyanci ne, ni ba wannan aiki, kuma ka bar shi ka bi son ranka, to wannan son ran naka ya zamo shine ɗagutu, ya zamo shine abin bauta, shine Allah ka. Don haka Allah ya ce afara aita man ittakhadha.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه فأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله.
Allah ya ce afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shin kaga wannan da ya riki son rayuwarsa a matsayin Allah, yana bautarsa kawai, abin da ɗaya yake jira mai rayuwa ta yake so yayi, ba abin da Allah ke so ba, ya riki son rayuwarsa a matsayin Allah, wa adallahu Allahu ala ilmi, Allah ya batar da shi akan ilimi. Kaga wannan zargi ne Allah madaukakin sarki yake yi. Mutumin da ya riƙe son rayuwarsa shine Allah, shi ke bashi umarni ba Allah ba. Kowa ma zai samu matsala in dai ransa yana so, to shikenan zai wannan abin. To shine sai malai ya ce wala sulbiyan wala taghutan wala naran, haka nan ma ba za mu riƙi wuta abin bauta ba. Malam ya kawo naran saboda akwai masu bauta wuta, akan da suke sujuda, ita suke roƙo, ita suke neman agaji, ita suke neman tsari. Dukkanin haƙoƙin da ake wa Allah a wajen wuta suke jingina waɗannan haƙoƙin. Sai ka san iyakar lalaci da ɓacewa irin wanda ke bautar ainihin abin nan wuta. Wala shay'an, kai babu komai, ko menene ma ba za mu riƙe shi ba. Bal nufarrid al ibadata lillahi wahda, za mu kaɗaita bauta ga Allah shi kaɗai, la sharika lahu, wanda yake bai da abokin tarayya sama da ƙasa. Wa hadhihi da'watu jami'ir rusul, mala ya ce wannan shine da'awar dukkanin manzannin Allah. Duk manzannin Allah sun zo suna kira ne zuwa ga wannan da'awar, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake karanta mana cikin Qur'ani, yana cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko wani manzo gabaninka ba ya kai annabi Muhammad. Duk manzannin da suka zo gabaninka ba mu aiko su ba illa nuhi ilaihi, face shi wannan manzan da muka aiko mun yi masa wahayi ne akan cewa ya je wajen tallar annahu la ilaha illa ana, ya gaya ma al'umma cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, illa ana sai ni, fa'buduni, ku bauta mini. Wani wuri kuma ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu at-taghut. To sai Allah ya ce wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban. Wannan kalma idan muka riƙe ta sai ya zamo sashen mu ba za su riƙi sashe ba abin bauta. Kenan wannan yana nuna idan ba a riƙe ta ba to za a samu sashe sun riƙi sashe abin bauta, kamar yadda Allah madaukakin sarki ba mu labari a suratul Baqara can ƙarshen abin nan, wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah.
andadan
Allah ya ce wa minan nas, daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillah, akwai wanda ya riƙi wani Allah wanda ba Allah ba, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah, sun daidaita soyayya su da Allah kamar yadda suke wannan soyayya ga wani Allah na ba Allah ba. Sai Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kenan akwai wasu in suka riki wani Allah wanda ba Allah, wani suka riki mutane a matsayin abin bauta. To idan muka dawo ga wannan kalma, to sai ya zamanto wani ba zai riki wani abin bauta ba. Balantana haka riki wani abin bauta gobe alkiyama ya zo ya kafirce maka. Ai Allah ba mu labari wani suka riki mutane abin bauta, Suka bar haƙƙin Allah suka koma zuwa ga wa'annan mutanen, a alƙiyama Allah zai gaya mana cewa za su barranta daga su ko istabarra alladhina
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Allah ya ce istabarra alladhina tubi'u, yayin da wa'anda aka bi, kaga alladhina tubi'u wa'anda aka bi, alladhina taba'u wa'anda su sun kai biyayya, amma alladhina tubi'u wa'anda aka bi za su barranta su yi hito na hito min alladhina taba'u daga wa'anda suka bi su. Wanda ka riƙe kace wallahi kai sai shi ko kawai katako ko wallahi ni in ba wani ba shi kenan, duk abin da za a yi ma'i ni ina nan bayan wani. Haka kan rayu haka koma wurin Allah da irin wannan aƙida, to gobe alƙiyama Allah ya gaya mana cewa wannan da kan riƙe wanda ba Allah ba zai yi hito na hito da kai ya ce wacce kai ba ni ba kai, kowa ya kan riƙe wallahi, ko mala'iki ne kan riƙe abin bauta, gobe alƙiyama ta kai ne yake wallahi bai yadda a ce ka bauta mishi. Annabi Isa ma alaihi salatu wassalam a alƙiyama zai barantar da kansa, duk da Allah ya san abin da aka yi mai ba da son sa ba, bai yadda ba, bai amince ba, amma sai Allah ya tambaye shi ala ru'usul awwalin wal akhirin, a gaban halittar farko da ta ƙarshe sai Allah ya tambaye shi.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Na'am.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Na'am.
إن كنت قلته فقد علمته.
Na'am.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب.
Allah zai ce ma annabi Isa anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah. Ya kai Isa dan Maryam, kai ne ka gaya wa mutane cewa ku riƙe ni ni Isa da innata a matsayin alloli wanda ba Allah ba, kai ka ce a bauta maka ya kai Isa? Sai Allah ya ce sai annabi Isa ya ce subhanaka, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, ma yakunu li an aqula li ma laysa li bihaqqi, ba zai yiwu ba gare ni in faɗi abin da ban da haƙƙi, ni ban da haƙƙin in ce abota ne dan ni ba Allah ne ba, bal ma na gaya musu ni bawan Allah ne, na gaya musu kuma ba na kyamar in zama bawan Allah. Ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Ya ce lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah wala al mala'ikatu almuqarrabun. Duka annabi Isa ya ga musu wannan. Don haka bai yiwa in gaya mu mutane abin da ban da haƙƙi a kansa. Ina wanda ya nuna haƙƙin bauta haƙƙin waye? Haƙƙin Allah ne. To bani da haƙƙin in ce a bauta mini. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Allah, in na kasance na faɗi wannan magana cewa a bauta mini, faqad alimta, ka sani Allah. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da ke cikin rayuwata, wala a'lamu ma fi nafsika, ban san abin da ke cikin rayuwarka ba. Innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin gaibubuka abin da koyi. Allah zai faɗi wannan ne saboda ya barrantar da Isa a gaban mutanen farko na ƙarshe cewa bai ce a bauta masa ba. To don haka duk wani wanda kan riƙe kowaye ko yi matsayinsa, idan ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi, gobe alƙiyama wallahi zai hito na hito da kai. Ya ce shi bai ce ka bauta masa ba, bai ce ka riƙe shi ba, bai ce ka yi kaza ba. Don haka ka ɓata lokacinka a duniya ga banza, ka ɓata yanayinka, ka ɓata dukiyarka, ka ɓata lokacinka akan wani ƙato ko kuma akan wani mutum wanda ka riƙa wanda ba Allah ba, wanda kuma babu natija gobe alƙiyama. Bal ma mummunan natija ce za ka samu gobe alƙiyama, domin azabar Allah ne za ka samu. Domin duk wanda ya zo a gaban Allah da irin wannan aiki, wallahi lalle babu shakka ba zai shiga aljanna Allah ba. Wuta ce makomarsa. Shine wala yattakhidhu ba'duna arbaban min dunillah. Qala Ibnu Jarir, Ibnu Jarir sai daga cikin mai malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi ay yani yuti'u ba'duna ba'dan, Ba zai yi sashen musu wa sashe da'a ba fi ma'asiyatillahi, a wurin saban Allah. Ba zai yi wani ya umarci wani ba akan saba ma Allah. Shi ne sa malam mai hadar ya ce bai halatta, ba a yi ma wani abokin halitta ta'a, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu da'a ga dukkanin wani dan adam wanda an halitta akan saba ma Allah madaukakin sarki. Wai don ka gyara rayuwa ne, ka je ka aikata abin da Allah baya so. Don ran wani shi daɗi, ka je ka aikata abin da Allah baya so. Allah ya ce ba a wannan. Shi ma wani nau'i ne na watan ainihin shirka, ka bar haƙƙin Allah ka saba ma Allah saboda kawai ka gyara wannan wani. Kenan ka fi son wani Allah da Allah. Allah ya kare. To shine sai malai ya fassara wannan da cewa ai wala yuti'u ba'duna ba'dan fi ma'siyatillah. Mu zo mu zauna, ba za mu yi masashin mu da'a ba akan sabon Allah. Wa qala Ikrima, Ikrima ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaliban Abdullahi dan Abbas, tarjuman al-Qur'an, shi kuma ya fasara cewa ana ne ai wala yasjudu ba'duna ba'dan, sashen mu ba zai yi sujuda ga sashe ba a matsayin bauta ga Allah. Domin a wannan lokaci akwai wanda ake ma sujuda, ita ko sujuda haƙƙin Allah ce. An gane ko? Haka Allah ya gaya mana: la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Allah ya ce kada ku yi sujuda ga rana ko wata. Idan akwai wata halitta saboda girmanta da amfaninta a cikin halittar da ba mutane ba, idan akwai wata halitta saboda girmanta da amfaninta, to ai rana ce ya kamata a ba sujuda. An gane ko? Ko kuma wata. To sai Allah ya ce ba a sujuda gare su, ba a sujuda ga wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku yi sujuda ga Allah nan da ya halicce su, su wa'annan abubuwa, idan kun kasance Allah kuke ni da bauta. An gane ko? Fa in tawallaw, in kuka je kuka ba da baya, fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Fa in tawallaw an hadha an-nisf, idan kun juya daga wannan abin da zai daidaita mu, wa hadhihi da'wa, kun juya kun ba da dama, kun ba da baya daga wannan da'awar, fa ashhiduhum, ku shaidar da su, ku musulmi, antum ala istimrarikum ala al-islam, cewa ku kan kun doge kun ci gaba, za ku tabbata ne akan musulunci allazi shara'ahu Allah lakum, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta muku. An gane ko? Sai Allah ya ce
Lokaci ya yi, sauran minti 2.
Na'am, ai to ai da ba ta da wannan.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Na'am. To, nan da yake lokaci ya riga ya yi, kuma sharhin wannan aya da bayanin ta ba zai isa ishe mu ba. Amma wannan aya da muka karanta, yan uwa, faɗin Allah ta'ala qul ta'alu atlu ma qul ta'alu qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin, wato ainihin aya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana daga cikin tsarinsa idan zai rubuta ma sarakuna ko wasu masu mulki ko wasu manyan mutane, zai aika musu da'awa ta addini, to yakan rubuta wannan aya a cikin rubutunsa. Zai rubuta bismillahir rahmanir rahim min muhammadin rasulillah, kamar yadda ya rubuta ma Hirkal, sarkin Rum. A lokacin da ya kai ƙarshe zai rubuta, domin manzon Allah ya irin wannan da'awa. Malaman da'awa sun kasa ainihin uslubi ko tsarin da'awa kusan kashi biyar. Akwai da'awa ta jama'a wadda za a tara al'umma a yi musu wa'azi. An gane ko? Kamar yadda muke haɗuwa a wurin wa'azin ƙasa ko wurin wa'azin jiha ko wurin wa'azin shiya ko unguwa ko abin da ya kamata shi. Akwai da'awa da za a yi ta keɓanta bayan Allah, wani duk laifin da yake yi, in za ka zo ne kawai ka adala sika, Ka yi bayani, ka ce wane, ko kuma ka ce ainihin ku ji tsoron Allah, ku bar yaudara, ku bar cin amana, ku bar ainihin tauye ma'auni. Wallahi wannan ba zai sa ji tsoron Allah ba. Amma inda za ka keɓance shi, ka same shi gidansa ko ka same shi ainihin shagonsa, ka kiraye shi, ka gana da shi, ka yi huɗuba mai kyau, ka yi mai bayani mai kyau: wane, na zo ne kawai saboda ƙaunarka da son ka, ina maka wa'azi ka ji tsoron Allah. Akwai aikin da kake yi wanda ba daidai ba, to kuma wannan aiki Allah ya mai tanadin kaza da kaza da kaza da kaza. A matsayin ina son ka, ina ƙaunarka, yadda ka yasa na zo ni maka wannan nasiha. Wannan ita ce da'awa fardiyya, watan da'awa wanda zaka keɓance ɗan uwa da wani laifi. Ba ka zo kawai ka dinga ainihin baza shi a cikin unguwa ba, ko a cikin abin nan, a inda ka bani labari, ai wani mai yaudari ne, ai wani kaza ne, ai wani kaza ne. Wannan ba zai sa gyara ba. An gane ko? Akwai da'awa wanda ake wa shugabanni ko sarakuna, ko dai a tunkare su, a zo inda suke, a gana da su, a gwada musu abin da daidai, a ba su shawarwari: ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza, abu kaza da haƙƙin ku ne, kun bari ana kaza, kun bari ba a kaza. Wannan su ma wani uslubi ne, wani tsari ne na da'awa ta magabata. Akwai da'awa wadda za a yi ta ne kawai a tura ta abin da ya shafi rubutu, duniya mai irin wannan laifi ya gani ya gani, wataƙila shi ma zai sa tsoron Allah. To irin wannan da'awa ta sarakuna, wannan samfari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara aiki da shi. Sai ya rubuta takarda ya aika maka a matsayinka na sarki, cewa wannan takarda daga Muhammad manzon Allah zuwa ga sarki wane. An gane ko? Bayan sallamar musulunci, ina kiranka zuwa ga addinin Allah, ina kiranka zuwa ga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ka musulunta, ka miƙa wuya, sai ka tsira. A ciki sai ya rubuta wannan aya: qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin. Wato sai ya zama kinan wannan kiran ba zai bar ba wannan lokacin ne ba kadai da manzon Allah da Allah ya ce a kiraye su, sai zaman to wannan kira ne wanda manzon Allah ya doge wajen yin sa. Sai ya rubuta musu wannan aya a cikin wannan takarda, kamar yadda ya rubuta ma sarkin Farisa, a sarkin Rum. Daular Rum daula ce mai girma, mai matsayi, wanda a wannan lokaci babu mai ɗaga mata hannu, an gane ko? Kuma kai baka isa ma kai musu wa'azi ba, saboda yadda suke ji a matsayinsu na fa'a ainihin super power, su ne adda faɗa a ji a wannan lokaci a duniya. Shi ne sa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma sahabbai bushara cewa watan wata rana za a waye gari Allah ya amshi ki ƙarfin Farisa da Rum, ya mai kar da shi gare ku musulmi. Sai sun ka dinga dariya, suna ainihin kekewa, suna ganin manzon Allah wata ne yake yi. Yanzu akwai lokacin da Larabawa za su zama su ne adda ƙarfi irin na Farisa da ainihin Rumawa? Har Allah ya saukar da aya da a mai musu martani: qul illahumma malikal mulki, har zuwa ƙarshe. An gane ko? Shine sai malamai suka ce manzon Allah yana rubuta wannan takarda zuwa ga sarakuna don tunatar da su zuwa da kuma kiran su zuwa ga ainihin addinin Allah. Domin aya ce da Allah ya bayanin cewa a zo a bi la ilaha illallah. In ka bi la ilaha illallah, za ka tsaya da matsayinka da girmanka, ba wani bambanci. Shine sa manzon Allah ya ce mai girma da matsayi a can lokacin da ba yana musulmi ba, yana kafiri, to ya shigo musulunci, za a bar mai girmansa da matsayinsa. An gane ko? Kar ka ɗauka in musulunci, in ka musulunta, za a ƙwace ma girman ka ne, za a ƙwace ma sarautarka, za a ƙwace ma wani abin da aka gare ka. A'a, za ka tsaya ne da matsayinka da girmanka. Shi yasa lokacin da Abu Sufyan ya musulunta, babu wanda manzon Allah yake karramawa, yake girma kamar Abu Sufyan. Babban mutum ne. An gane ko? Suna ya haya table. Kai, musulunci akwai hikima. Ka dubi ya ƙoƙa guda 27 da manzon Allah ya halatta da kansa, banda sauran yaƙuƙar manzon Allah yake tura irin sariya. Yaƙi dai wanda da suna yaƙi, manzon Allah ya halarci yaƙi 27 a rayuwarsa. Mu dukkanin waɗannan yaƙoƙa Abu Sufyan ne ya jagoranci aka yaƙi musulmi a lokacin da yana arne na kafiri. Amma kuma ya dawo ya musulunta, duk Allah ya yahe mai aikin da ya gaba ɗaya. Ya dawo shine ɗan haya tebul a lokacin manzon Allah. Manzon Allah yana girmama shi, yana bashi matsayinsa. To wannan yana nuna mana musulunci, al-islam yajibu ma qablahu. Shi duk lokacin da aka ce ka musulunta, duk abin da kai ya riga ya yanke, Allah ya gafarta maka. An gane ko? Musulunci kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana.
Abinda muka ambata daidai a cikin wannan karatun namu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma abinda muka karanta akan kuskure muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.